بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa cikin addinin Musulunci, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin waɗannan auratayya da aka haɗa, aka ƙulla, aka ɗaura a yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zaman lafiya. Allah ya sanya albarka cikin wannan aure da aka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya yi mana umarni da abin da zai amfane mu duniya ya kuma amfane mu lahira. Dukkan wani abin da zai gyara rayuwarmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu wannan, ya saukar da shi cikin Alƙur'ani mai girma.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi riƙo da wannan, ya kuma yi aiki da shi. Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi shine yin riƙo da kyawawan halaye. Kyawawan halaye su ne ɗabi'o'i da halayen da muke mu'amala da juna da su. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma a gurare daban-daban daban ya yi umarni da yin riƙo da kyawawan halaye. Alal misali, Allah Maɗaukakin Sarki na cewa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da riƙo da amana, ya yi umarni da yin adalci. Waɗannan duk suna daga cikin kyawawan halaye. Rayuwa takan inganta, takan gyaru, takan yi daɗi idan aka sami ire-iren waɗannan kyawawan halayen. Hakan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa kyawawan halayen nan tafarki ne na annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa, wa innaka la'ala khuluqin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya bayyana mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana kan kyawawan halaye masu girma, masu matuƙar muhimmancin gaske. Kuma duk wanda yake mumini ne, yayi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka lallai ne ya zamme koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam cikin aqidarsa, cikin ibadarsa, hatta ma cikin kyawawan halaye nasa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi ya yi shine li'utammima makarimal akhlaq. Ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi domin ya cikata kyawawan halaye, ya karantar da mutane su a magance, ya karantar da mutane kyawawan halaye amma aikace hakan nan. Allah ya ambata mana cikin Alƙur'ani mai girma, annabawansa baki ɗaya kakaf ɗinsu, dukkaninsu sun kasance masu riƙo ne da kyawawan halaye. Allah ya gaya mana cikin Suratul Qasas game da Annabi Musa alaihi salam, ɗaya daga cikin ƴaƴayen mutumin na garin Madiyan, ta ce, ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Hakan nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa riƙo da kyawawan halaye yana daga cikin imani. Ba a hadisi ɗaya ba, ba a biyu ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, falyuhsin ila jarihi, falyukrim dayfahu. Hakan nan cikin hadisin Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai yi mana khutba yakan ce, la imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahda lahu. Babu imani tattare da mutumin da ba shi da amana, babu kuma addini tattare da mutumin da ba shi da alƙawari. Saboda haka lallai ne mu'mini musulmi ya zamme riƙo da kyawawan halaye. Riƙo da kyawawan halayen nan imani ne, domin Allah madaukakin sarki yayi umarni da su, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, kai domin dukkan ayyuka ma na bauta da Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana sukan fa shiryar da bawa ne zuwa ga yin riƙo da kyawawan halaye, zuwa ga koyon kyawawan halaye da kuma ma yin riƙo da kyawawan halaye.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisinsa cewa Allah Maɗaukakin sarki yakan so bawa a dalilin kyawawan halayensa. Ya ce da Ashajji Abdul Qais: "Inna fika la khaslatan yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu." Tattare da kai akwai wasu halaye kyawawa guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaunarsu, yake son su. A dalilin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya so wannan bawan. Ya ce alhilmu wal ana, da wato barin gaggawa da kuma yi a hankali. Waɗannan duna daga cikin kyawawan halaye. Kuma wannan hadisin ya nuna cewa Allah yakan so mutum saboda halayensa waɗanda suke kyawawa. Ya ma gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce yuhibbul muhsinina, ya ce yuhibbus sabirina, ya gaya mana cewa ma'as sadiqina alal misali. To waɗannan duk kyawawan halaye ne da lallai ne bawa ya dage zam mai riƙo da su hakan nan domin ya samu ƙauna ta Allah. Hakan nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Lalle daga cikin waɗanda suka fi soyuwa a gare ni daga cikin ku, kuma waɗanda suka fi samun kusanci zuwa gare ni ranar gobe kiyama, su ne fa waɗanda suke masu kyawawan halaye. Yace akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa. Waɗanda suka fi cikar imani cikin mu'minai su ne waɗanda suka fi su kyawawan halaye. Waɗannan du suna nuna mana muhimmancin waɗannan kyawawan halayen. Hakan nan sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa babu abin da ke nauyaya ma'aunin bawa ranar gobe kiyama kamar kyawawan halaye. A ce mutum yana riƙo da su ga gidansa, ga ‘ya'yayensa, ga matansa, ga maƙotansa, ga gurin sana'arsa, ga ‘yan uwansa musulmai, a masallaci ne, ga shugabanninsa, ga kowa da kowa, kai hatta ma waɗanda suke abokan gaba ne na mutum, ana son ya zan mai nuna musu kyawawan halaye. Mutane da dama sun karɓi musulunci ne a dalilin kyawawan halaye na masu kira zuwa ga addinin musulunci, na ma kai 'yan kasuwa waɗanda suke musulmai hakan nan. Saboda hakan nan, a riƙo da kyawawan halaye yana daga cikin abin da ke sa Allah ya so mutum, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙaunaci mutum, ma'aunin mutum ya nauyaya, mutum ya samu lada mai girman gaske. Cikin hadisin Abi Huraira, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam menene abin da yafi sanya bawa ya samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa wa husnu al-khuluq, taqwa da kuma kyawawan halaye. Waɗannan kyawawan halayen nan har ila yau sukan sa ma bawa ya samu ɗaukaka kuma ranar gobe ƙiyama. Innal muqsitina ala manabira min nurin an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin. Darajar su za a karrama su hakan nan, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin. To waɗannan du suna nuna mana muhimmancin kyawawan halaye a addinance. Ko a tsakanin mutane ne, wa aka fi so? Babu shakka shine wanda yake riƙo da kyawawan halaye. Ko aiki ake so, wanda ya fi riƙo da kyawawan halaye. Ko gama aure ne, akan yi la'akari, akan lura da kyawawan halaye. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan mutumin da kuka yadda da addininsa da halayensa ya zo muku neman aure, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aura masa. Wannan duna nuna mana muhimmancin yin riƙo da kyawawan halaye. Kyawawan halayen nan, maluma sun bayyana cewa suna da shika-shikai kamar guda huɗu hakan nan. Na farko shine kyautatawa mutane. Kyautatawa mutane. Rukuninsa na biyu shine barin cutar da mutane. A shari'ance, a musulunce, ba a san musulmi ya zam mai cutar da mutane, ba a san ya zam mai cutar da ‘yan uwansa musulmai, ba a san ya zam mai cutar da maƙotansa, ba a san ya zam mai cutar da ‘ya'yayensa ko iyalansa ko ma iyaye nasa ko ma wane ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Na rantse da Allah, bai da imani, bai da imani, bai da imani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: "Waye?" Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man la ya'manu jaru."
Wannan ma yana daga cikin kyawawan halaye. Hakan nan kankan da kai da barin girman kai yana daga cikin kyawawan halaye. Nuna tausayi da jin kai, alhamdulillah, nuna tausayi da jin kai shi ma yana daga cikin kyawawan halaye. Da wato ainihin barin sa ido akan dukiya ta mutane yana daga ciki. Hakan nan ma sauƙin kai da godewa duk wanda ya agaza maka ko ya taimaka maka ko ya kyautata maka, da zama mai haƙuri da mai gaskiya, waɗannan duk suna daga cikin halaye waɗanda suke kyawawa ne. Musulunci ya yi umarni da riƙo da su, da yin biyayya ɗa'a wa shugabanni a abin da bai saba doka ta Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wannan du yana daga cikin kyawawan halaye. Kai har ma da kyautata zato, kyautata zato wa 'yan uwa mu'minai, hakan nan shi ma yana daga cikin kyawawan halaye, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata: ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin zaton nan yakan iya zama zunubi. Hakan nan ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu iyyakum wadhann, ya mana gargaɗi game da yin mummunan zato ga bayin Allah waɗanda suke mu'minai. Hakan nan saboda haka wannan ma duk yana daga cikin kyawawan halaye. Hakan nan adalci da yafiya da kamun kai, waɗannan duna daga cikin kyawawan halaye. Da ma wato ainihin mutum ya zama mai kyautatawa, mai karamci, mai faɗa wa mutane magana wacce take mai daɗi, kamar yadda Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna. Duk waɗannan na daga cikin kyawawan halaye da ya kamata bawa ya sani, bawa ya yi ƙoƙarin koyansu, bawa ya yi ƙoƙarin riƙo da su tsakaninsa da masoyansa, kai tsakaninsa ma da waɗanda suke ma ba masoyansa ba, tsakaninsa da danginsa, tsakaninsa da waɗanda suke ma ba dangi ne nasa ba. Kuma lallai ne yana da kyawu daga cikin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ya zama mai addu'a, mai roƙon Allah madaukakin sarki ya kyautata ya inganta halayensa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan roƙi Allah madaukakin sarki wannan. Hakan nan Allah madaukakin sarki ya dace da mu baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nasiha muka saurara daga ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na sunna a wannan ƙasa, shehin malami Dr. Munir Ilyas daga Jos. Allah ya saka masa da alkhairi. Dakta ya ci gaba da yin nasiha, nasiha wadda ta dace da yanayin da muke ciki akan abin da ya shahi makarimul akhlaq. Allah ka azurta mu da gyara halayenmu. Dakta yana cikin gabatar da wannan wa'azi nasa, cikin yarda Allah sai ga shigowar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka da Turai, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau ya shigo wannan fili. Shugaba, muna maka barka da zuwa wannan fili, wannan gagarumin wa'azi na walimar 'yanmu, wato Malama Fatima, mahaddaciyar Alƙur'ani, 'Yar gidan ɗaya daga cikin daraktocin wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, darakta na empowerment, wato Alarama Injiniya Aliyu Burga Azare, wanda wa'azi ya yi wa'azi. Kamar yadda aka gani a cikin tawagar shugaba tun ɗazu, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Shehu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ga yanan ya zauna ya kasa ya tsare, abubuwa suna ta tafiya yadda ya kamata. A cikin tawagar shugaba akwai babban sakatare na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Akwai babban darakta na majalisar agaji ta ƙasa, Shehin Malami Injiniya Mustapha Imam Sitti, shi ma ga yanan zaune tare da shugaba. Naga wato shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɗaya daga cikin malumanmu masu wa'azi a ƙasa, ɗan kwamitin da'awa a mataki na ƙasa, Shehin Malami Profesa Zubairu Abubakar Madaki, shugaban wannan ƙungiya a matakin wannan jiha mai albarka ta Bauchi, shi ma yana nan. Akwai shehin malami Sheikh Khalid Usman Khalid Jos yana nan. Bari in koma ɓangaren mahaddata Alƙur'ani mai girma, su ma ambata a mataki na ƙasa. Akwai mataimakin shugaban majalisa alaramomi na ƙasa na wannan ƙungiya, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, ga yanan zaune. Akwai sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwando. Akwai ɗaya daga cikin alaramomi na wannan ƙungiya da daɗewa, shehin malami Alaramma Babangida daga Jalingo, shi ma muna tattare da shi, da sauran manya-manyan malamai da alarammomi. Akwai darakta na wato aikace-aikace na wannan ƙungiya mai albarka, darakta project, wato Injiniya Ashiru Baban Daidai, da sauran 'yan uwa da muke tare da su, wanda insha Allahu ta'ala za a ji su ɗaya bayan ɗaya. Bari mu yi amfani da wannan dama mu yi wa 'yan gida barka da zuwa, kuma masu masaukin baƙi. In fara da shugaban wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta Katagum, Honorable Yusuf Babayo Zaki, shi ma muna tattare da shi, ga yanan ya zauna ya kasa ya tsare yana ta jira. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, a munasaba ta wannan haɗuwa mai albarka, wannan gagarumin wa'azi wanda ya rikide na ƙasa da ƙasa, shine kamar yadda na ambata, yarmu da aka auras, wato Malama Fatima Aliyu Burga. Insha Allahu ta'ala ci gaba da wa'azuzzuka, ko da yake kafin ci gaban ya kamata in sanar cewar darakta na social media na wannan ƙungiya mai albarka, Alhaji Ibrahim Baba Suleiman Gombe, ya ce in sanar cewa yanzu duk inda mutum yake a duniya, insha Allah ya shiga JIBWIS Najeriya da sauran shafuffuka ga su nan, insha Allahu ta'ala zai gan mu, zai ji mu kai tsaye ko ina yake a duniya. Allah ya saka da alkhairi. Mai wa'azinmu na gaba, har yanzu muna a jihar Filato, shine shehin malami Sheikh Khalid Usman Khalid daga Jos. Tare da shi akwai Alaramma Bashir daga Gombe. Alaramma Bashir, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar Sheikh Khalid Usman Khalid. Insha Allahu ta'ala yau jerin maluma ga sunan da alaramomi, sai abin da mita ta nuna. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. A Sheikh Khalid Usman Khalid, sai ka matso kusa. Naji sun fara cewa sai gari ya waye, to ko dai zai waye, mu mun san inda zai waye mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sautul hikima za ka cross.
وإذا أوحينا إليك روحا من